Kullum muna magana, babu jihar da siyasa ta lalata, ta yi wa dungu-dungu, ta yi mata kaca-kaca irin jihar Kano. Ba za mu zauna a irin wannan yanayi ba. Kano tana da martaba. Kano cibiyar addini ce. Kano cibiyar kasuwanci ce. Kano cibiya ce wacce ta kaso 70 na al'ummar ta matasa ne masu jini a jiki, masu son ci gaban jihar Kano, kamar kawunsilolinmu da suke. Saboda haka ya zame mana wajibi mu haɗa kai mu ceto Kano daga irin waɗannan abubuwa wanda suka lalata mana tafiya. A matsayinmu na waɗanda al'ummar jihar Kano suka zaɓa, na waɗanda muka yi rantsuwa har da ku da Alƙur'ani, za mu kare rayukan al'umma, za mu kare dukiyoyinsu, za mu tabbatar abin da suke so shi muke yi, za mu tabbatar da ba da ilimi ingantacce, kiwon lafiya ingantacce, za mu samar da hanyoyi, za mu shiga lungu da saƙo mu samar da hanyoyi, mu samar da ruwan sha, ko da tuƙa-tuƙa ne. Za mu faɗaɗa titina, mu mai da ƙananan hukumomi birane, yadda duk wanda ya shiga zai ga titi mai kyau, zai ga fitila, zai ga abubuwa. Haka kuma alƙawarruka da muka ɗauka, za mu samar da ayyukan yi, za mu ba da horo ga matasa da mata, wanda duka akan wannan muke. Ni na tabbata, ku kun tabbata, ba mu sauka daga kan wannan